Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aisha Aliyu Jafar ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa tsohuwar sakatariyar harkokin wajen Amurka Hillary Clinton na ba da bahasi a gaban wani kwamitin majalisa kan abin da ta sani game da marigayi Epstein. Isra'ila ta ce dakaranta sun kai hari a wasu sansanonin ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Lebanon. A Najeriya, gwamnatin jihar Jigawa ta tabbatar da karɓar Walida Abdulhadi daga hannun hukumar tsaro ta DSS, wadda ake zargi jami'inta da garkuwa da ita.
Alhamdulillah, yanzu maganar da muke da ke zan iya tabbatar muku cewa wannan yarinya tana ƙarƙashin kulawar gwamnatin jihar Jigawa, tana cikin ƙoshin lafiya da kuma bebinta.
BBC ta kai ziyara babban masallacin ƙasa da ke Abujar Najeriya domin ganin yadda ake ciyarwa albarkacin watan Ramadan.
Alhamdulillah, masha Allah. Da shugabannin da suka harsasa wannan abu da wanda suke bayarwa, Ubangiji Allah ya saka musu. Allah kuma ya biya su da gidan aljanna. Na samu shinkafa, na kuma samu lemo, na samu kunu, na samu dibino.
To akwai kuma labaran wasanni a cikin shirin, amma da farko sai Ralas Bello ta karanto mana labaran duniya.
Tsohuwar sakatariyar harkokin wajen Amurka Hillary Clinton na ba da bahasi a gaban wani kwamiti na Majalisar Dokokin Amurka cikin sirri kan abin da ta sani game da marigayi Jeffrey Epstein, wanda aka samu da laifin cin zarafin mata ta hanyar lalata. A gobe ne mijinta zai bayyana a gaban kwamitin domin ya ba da nasa bahasin.
We're going to be demanding, even over these next few days, that the remaining files that have not been
Ɗan majalisar wakilan Amurka Robert Garcia kenan yake cewa a cikin kwanaki masu zuwa za su buƙaci a fitar da sauran takardun da suka rage. A cikin wata sanarwa da Ms. Clinton ta fitar, ta ce ta kasa tuna lokacin da suka haɗu da Mr. Epstein, kuma ta caccaki kwamitin da gazawa wajen miƙa tambayoyi ga mutanen da suka yi mu'amala da shi, ciki har da wato shugaba Trump. Amurka da Iran sun sake komawa teburin shawara a birnin Geneva domin tattauna shirin nukiliyar Iran, wanda ake kallo a matsayin wani yunƙuri na ƙarshe na kaucewa yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Ƙasar Oman, wadda ita ce ta shiga tsakani, ta ce masu tattaunawar sulhun sun faɗa wa juna gaskiya, wanda wani abu ne da ba a taɓa ganin irinsa ba a tattaunawar sa'o'i 3 da suka yi ɗazu da safe.
His statement said very important and practical proposals were put forward.
Wakilar BBC ta ce sanarwar da mataimakin ministan harkokin wajen Iran ya fitar ta ce an gabatar da shawarwari masu muhimmanci da suka shafi shirin nukiliyar ƙasar da kuma janye takunkuman da aka sanya wa Iran. Tattaunawar bayan nan na zuwa ne yayin da Amurka ke ci gaba da girke sojojinta a yankin Gabas ta Tsakiya. Isra'ila ta ce dakaranta sun kai hari a wasu sansanonin ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Lebanon. Wata sanarwa da aka fitar ta ce sojojin sun kai wa wurare takwas hari a kwarin Bekaa da ke gabashin Lebanon. Isra'ila ta ce ana amfani da wuraren ne wajen shirya tare da tsara hare-hare. Akwai fargabar cewa Hezbollah za ta iya kai wa Isra'ilar hari idan Amurka ta kai wa Iran hari. Ko da yake wani jami'in Hezbollah a jiya Laraba ya ce ba za su mai da martani ba idan harin ya kasance takaitacce ne. Lebanon ta ce harin ya kashe wani matashi ɗan ƙasar Siriya mai shekara 16. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Kenya sun gabatar da wani mutum a gaban kotu wanda ake zargi da yaudarar matasan ƙasar ta hanyar tura su Rasha, inda yake musu alƙawarin samar musu da ayyukan yi, inda a maimakon haka ana tura su fagen daga domin su yi fada da Ukraine. Masu gabatar da kara sun faɗa wata kotu a birnin Nairobi cewa mutumin da ake zargi ya ɗauki 'yan ƙasar Kenya 22 ta hanyar yaudara. A watan Satumbar bara ne 'yan sanda suka ceto su yayin da suke shirin tafiya zuwa Rasha. A farkon watan da muke ciki ne aka kama mutumin kusa da kan iyakar ƙasar da Habasha. Ya dai musanta zargin da ake masa. Shafin sada zumunta na Instagram ya ce zai sanar da iyaye a ƙasashe da yawa idan 'ya'yansu masu shekaru ƙasa da 18 na neman hanyoyin ko kuma abubuwan cutar da kansu ko kashe kansu a lokuta da dama a cikin ƙanƙanin lokaci.
A makon gobe ne shafin zai fara tura sakonnin gargaɗi ga iyayen da ke Amurka da Birtaniya da Australia da kuma Canada, waɗanda ke amfani da manhajar Instagram da ke sa ido akan abubuwan da aka wallafa a shafin.
Instead of taking responsibility for the harms that they provide to young people.
Wakilin BBC ya ce a maimakon kamfanin Meta ya ɗauki alhaki kan cutarwar da matasa ke fuskanta sakamakon amfani da shafin, kamfanin ya ɗora wannan alhaki ga iyayen matasa. Sai dai wata ƙungiyar agaji a Birtaniya da ke faɗakar da matasa kan illar kashe kansu ta ce abu ne mai wuya matakin ya yi tasiri, kuma wannan zai bar iyaye cikin wani yanayi na rudani da kuma rashin sanin matakin da za su ɗauka idan hakan ya faru. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Raliya Zubairu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga Amurka. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, tsohuwar sakatariyar harkokin wajen Amurka Hillary Clinton na bayar da bahasi cikin sirri a gaban wani kwamitin 'yan majalisa kan abin da ta sani game da marigayi Jeffrey Epstein, wanda aka kama da laifin cin zarafin ƙananan yara. Shi kuwa mai gidanta Bill Clinton, tsohon shugaban Amurka, zai bayyana gaban majalisar a gobe Juma'a domin bayar da bahasi. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
A sanarwar da ta fitar a wannan rana, Hillary Clinton ta nemi shugaba Trump ya bayar da shaida a gaban kwamitin bincike. Sai dai Trump ba shine kawai mutumin da tsohuwar sakatariyar harkokin wajen ta kalubalanci kwamitin ya sauke daga mukami ba. Clinton ta nemi kwamitin ya tambayi sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da babbar lauyar gwamnati Pam Bondi dalilin da ya sa gwamnati ta watsi da mutanen da aka ci zarafinsu. Ta kara da cewa kwamitin ya tambayi duk wanda ya nemi sanin daren da za a yi wani bikin sharholiya. Sannan ta zargi kwamitin da siyasar bangaranci wadda ta bayyana a matsayin cin zarafin al'ummar Amurka. Ta ce kwamitin ya sauke ta duk da ta ce bata taɓa ganawa da Epstein ba kuma ba ta da masaniya game da laifukansa. Ta soki kwamitin game da kare shugaba Trump. Ta zargi kwamitin da rashin taɓuka abin a zo a gani wajen bincike da tambayar fitattun mutanen da suka bayyana a kundin Epstein. Shugaban kwamitin James Comer ya ce bincike ne game da ɓangarori biyu. Kusan shekaru 10 kenan da Donald Trump ya yi nasara a takarar neman shugabancin Amurka da suka fafata da Clinton a shekara ta 2016, shekaru 20 bayan barin Bill Clinton fadar White House a matsayin shugaban ƙasa. A wannan karan mutane biyu da suka taɓa mamaye siyasar Amurka sun sake fitowa fili. Gobe tsohon shugaba Bill Clinton zai bayar da shaida a gaban kwamitin. Clinton ya bayyana cewar ya taɓa yin bulaguro a jirgin Epstein tare da ma'aikata a farkon shekara ta 2000 domin aikin ƙungiyar bayar da agaji ta Clinton Foundation. Ya karyata sani ko sanya hannunsa a laifukan Epstein da Maxwell. Ba taɓa zarginsa da laifin da ke da alaƙa da Epstein ba.
Rahoton Zulaiha Abubakar kenan. To idan muka je Najeriya, gwamnatin jihar Jigawa ta tabbatar da karɓar matashiyar nan Walida Abdulhadi daga hannun hukumar tsaron farin kaya ta DSS, wadda ake zargin wani jami'in hukumar yayi garkuwa da ita. Gwamnatin ta ce za a garzaya da ita asibiti domin duba lafiyarta da ta 'yarta da ta haifa kafin daga bisani a miƙa ta wurin iyayenta. Ta kuma ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da cewa an gudanar da bincike kan wanda ake zargi domin tabbatar da bi mata haƙƙinta. Sagir Musa Ahmad shine kwamishinan yaɗa labarai da al'adu da wasanni na jihar ta Jigawa, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi FCA tare da kwamishina na shari'a da kwamishina ta mata da walwala da kuma kwamishina na environment na jihar Jigawa tare da shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa sun samu ziyartar ofishin DSS da ke nan Abuja, wanda kuma alhamdulillahi Director General da sauran manya-manyan daraktoci daga hukumar DSS sun tattauna da mai girma gwamna, wanda ajiya suka sahale musu cewa in Allah ya yau da ƙarfe 2 za su yi handing over, za su gabatar da ita wannan yarinya ga gwamnatin jihar Jigawa. Kuma alhamdulillah yanzu maganar da muke da ke zan iya tabbatar cewa wannan yarinya tana ƙarƙashin kulawar gwamnatin jihar Jigawa, tana cikin ƙoshin lafiya da kuma bebinta.
Mai zaka tana Abuja kenan, babban birnin Najeriya, bata riga ta koma Jigawa ba wurin iyayenta.
Eh to alhamdulillah, kamar yadda kika sani, kasancewa mai girma gwamna yana Abuja, kuma a nan Abuja ne su hukumar ta kirke da wannan yarinyar. Yau da ranar ne aka kawo ta. Wannan yarinyar kawo ta zai ba gwamnatin Jigawa dama ta kai ta asibiti a tabbatar da lafiyarta da lafiyar bebi da kuma duk wani kulawa da za a yi na ganin cewa tana cikin ƙoshin lafiya.
To kamar zuwa yaushe ne za a miƙa ta ga iyayenta?
To alhamdulillah, wannan kuma abu ne wanda dare gudu kamar yadda Allah ya kawo ta gida, da nake ganin iyayenta dama tuni gwamnatin Jigawa din muna da ainihin tattaunawa da su, su ma kuma za a kira su, za a yi duk abin da za a yi a tabbatar da cewa ta wanda, amma wannan zai ba da dama ita kuma ta tabbatar da cewa ta samu lafiya kuma an tabbatar da cewa tana da yanayin da zai iya bata tsaro a inda take.
To kamar wace matsaya aka cimma tsakanin gwamnatin jihar Jigawan da hukumar tsaron ta DSS ɗin kafin aka bayar da ita Walida?
Ok, to alhamdulillah, wannan zan iya cewa kamar wani high level discussion ne tsakanin shi mai girma gwamnati da director general, kuma kin san abubuwa irin wannan mataki abu ne wanda za a yi kusan duk gwamnati da ake, kuma matsayar da ake nema shine a kasance dai an samu maslaha, ita yarinya ta na cikin koshin lafiya. So shine abin da ita gwamnati jihar Jigawa ta tabbatar da, kuma da tuni shi aka samu yarjejeniya tsakanin mai girma gwamna da kuma shi director general na hukumar.
Shi wanda ake zargi din, ina aka kwana game da batun binciken shi? Shin za a bi mata karinta ne ko kuma dai tunda ta dawo hannun gwamnati ko iyayenta shikenan an kai ƙarshen magana kenan?
A to alhamdulillah, kin ga kamar yadda wannan abu yau ya wuce wai tsakanin ko hukumar DSS da gwamnatin jihar Jigawa, abu da za ki da akwai ƙungiyoyin sa kai da masu kula da haƙƙin adam da suna wannan su wannan wani abu ne wanda daidai wanda yau in kin na bibiyar kafafen yada labarai za ki da kotu ta zauna, wanda tuni an shigar da ƙara iyayenta da can, wanda kotu ta zauna yau har an yi zama akan haka. So abu ne wanda yau an yi abin da ya sa ta dawo daga hannun gwamnatin jihar Jigawa, su kuma duk wani abu da yake ciki na doka da oda da za a tabbatar da cewa an samu maslaha akan wannan abu, insha Allah gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin mai girma gwamna ba za ta yi kasa a gwiwa wajen ganin cewa an samu maslahar da ake fata ba.
Sagir Musa Ahmad kenan, kwamishinan yaɗa labarai da al'adu da wasanni na jihar Jigawa. To har yanzu muna Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar Edo ta samu nasarar cafke mutum 113 da ake zargi da garkuwa da mutane a shiyoyin Edo ta arewa da tsakiya. Wannan samami na haɗin gwiwa ya gudana ne sakamakon kwararan bayanan sirri da aka samu kan maɓoyar ɓata garin waɗanda suka daɗe suna addabar yankunan tsawon shekaru. Nasarar dai ta samo asali ne daga sabbin dabarun yaƙi da laifuka da jami'an tsaro suka ɓullo da su don kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar. Daga Legas ga rahoton Umar Shehu Elleman.
A halin yanzu mutane 113 da ake zargi masu garkuwa da mutane ne suna hannun 'yan sanda, kuma ana ci gaba da tantance miyagun ayyukansu da ake zargi sun gudanar a unguwannin jihar daban-daban. An kamo waɗannan mutane ne yayin samame daban-daban da aka kai a yankunan Agbede da European, inda suke karɓar kuɗaɗen fansa da kuma sake ɗaura ɗamara. Kwamishinan 'yan sandan jihar Munda Bonika ya bayyana cewa masu garkuwar sun kasance abin da ƙwarai ga mutanen jihar Edo, musamman a hanyoyin Benin zuwa Auchi da Ekpoma. Yawan mutanen da aka kama ya nuna yadda barazan take da girma, domin a baya waɗanda ake zargin sun addabi jama'a tare da tsoratar da su da kuma lalata harkokin kasuwancin yankunan. A cikin wata sanarwa da jami'in hular jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Eno Ekpedom ya fitar a ranar Alhamis ɗin nan, ya tabbatar da cewa aikin ya samu nasara sakamakon jami'an tsaro na haɗin gwiwa da suka haɗa da 'yan sanda da sojoji da jami'an farar hula da kuma mafarauta. Kakakin ya jaddada cewa an kai samamen ne bayan samun sahihan bayanan sirri cewa ana amfani da waɗannan wurare wajen karɓar kuɗaɗen fansa a asirce. Wannan lamari yana cikin jerin matsalolin garkuwa da suka addabi jihar Edo na tsawon shekaru saboda yawan dazuzzuka da kuma matsayinta na hanyar wucewa zuwa wasu jihohi. Don yakar wannan, rundunar 'yan sandan jihar Edo da gwamnatin jihar sun ƙarfafa haɗin gwiwa, inda suke amfani da fasahar zamani kamar jirage marasa matuƙa wajen binciken dazuzzuka. Gwamna Monday Okpebholo ya ci gaba da ba da goyon baya ta hanyar samar da kayayyakin aiki da jirage marasa matuƙa don tabbatar da cewa jami'an tsaro suna da kayan aikin da za su iya shiga manyan dazuzzuka kamar na Agbede da Edeoha, waɗanda a baya ake gani ba za a iya shiga ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Ja'far ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. So ciyar da mabukata a lokacin azumin Ramadan abu ne da addinin Musulunci ya kwadaitar da musulmi su yi, kuma akan samu masallatai da dama da ke shirya buɗe baki ga mabukata. Haka ma wasu masu hannu da shuni kan shirya abinci su bayar a masallatai domin rabawa masu ƙaramin ƙarfi. Zubairu Ahmad ya kai ziyara babban masallacin tarayya na ƙasa da ke Abuja, inda ya haɗa mana rahoton yadda aka shirya wa masu ƙaramin ƙarfi abincin buɗe baki a yau. Ga rahotonsa.
To ina nan a babban masallacin ƙasa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda aka buɗe baki yanzu haka. Mu ma dai ga muna mun ci dabino da ruwa da kuma abin da ya sawaka. Akwai tarin mutane da dama da aka yi wa tanadin abinci da ruwan sha da suka hada da dabino da shinkafa har ma da kwai da lemo da makamantansu.
It's very fantastic, and at least this is one of the wonderful organizing, and it's well given to the people that at least that in need. This is the betterment of the how Islam is taught us to do.
Abin da kake cewa wato ya kayatar saboda an ba mutane tallafi na abinci, kuma yana ɗaya daga cikin abin da addinin Musulunci ya koyar. Gashi kuma kun buɗe baki tare da mu a nan masallacin birnin tarayya Abuja. Me za ka ce? Ga biyu ne kai ma kana ci yanzu haka.
Mun gode, mun ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi.
Ga ka kai ma kana cikin sahun waɗanda suka buɗe baki a wannan masallacin. Akwai wani ƙarin bayani da za ka yi?
Eh to, gaskiya mun ji daɗi sosai da ya zama na an kawo tallafin wannan abinci mun samu. Muna ƙara godewa Allah. Allah kuma ya ƙara arziki ga waɗanda suke raba waɗannan tallafi haka. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya kawo namu arzikin wanda za mu raba ma wasu.
Dattijo, na ga kana shan lemo, yana daga cikin tallafin da aka samu na abinci?
Yana daga ciki ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, masha Allah. Wannan tallafi da shugabannin da suka harsasa wannan abu da wanda suke bayarwa, Ubangiji Allah ya saka musu, Allah kuma ya biya su da gidan aljanna.
Da mi da mine ne ka samu daga cikin nau'in?